Jama'a masu kallo tsare-tsaren tashar mu ta ARTV mai asin da asin, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkamu da sake zuwa da ku da cikin wani sabon shirin na Fitila. Kamar yadda kuka sani dai, wannan shiri ne wanda yake zama kowace rana ta Lahadi a daidai wannan lokaci, inda mukan karɓi bakuncin masana daban-daban a waɗanda mukan tattauna dangane da muhimman batutuwa da suka shafi walau siyasar duniya ko kuma tattalin arziki na duniya, ko kuma yanayi da tsari na zamantakewa na duniya, ko kuma ma tattalin arziki na gida Najeriya da yanayin siyasa na Najeriya da ma yanayin zamantakewa na Najeriya, inda mukan kira masana daban-daban a waɗanda sukan yi fashin baki ko kuma in ce su haska muku a dangane da yadda waɗannan al'amura suke kasancewa, inda kuma idan hali ya yi kukan shigowa kuma domin ku ba da taku gudunmawa a wajen ganin yin tambayoyi ko kuma ƙarin haske dangane da babban batun da ake tattauna a cikin wannan shiri, wanda kuma a wani lokutan mukan yi shi kusan na musamman, kamar yadda a wannan rana zai kasance. Wato wannan shiri ne na Fitila wani shiri na musamman inda wani lokutan mukan gayyaci wasu jami'an gwamnati a waɗanda suka shigo a cikin wannan fili domin haska muku al'umma a dangane da wani nauyi da gwamnati ta ɗaura wa irin waɗannan jami'ai domin su haska muku irin ayyukan da wannan hukumi suke ainihin aiwatarwa, musamman irin waɗanda za a ga yanayin ayyukan su yana da sarƙaƙiya ko kuma yana da wahalar fahimta ga ɗaiɗaikun mutane. Don haka a wasu lokuta muka amfani da wannan shiri na Fitila domin kiran irin waɗannan manyan mutane ko kuma in ce irin waɗannan masu riƙe da mukamai da gwamnati domin shigowa su haska muku dangane da irin ayyukan da hukumar suke gudanarwa. To a wannan rana, kamar kullum, wannan shiri kamar yadda na faɗa na musamman ne, wato shirin Fitila wani babban kamu yayi domin a daidai wannan lokaci a cikin wannan zaure namu muna tare ne da shugaban hukumar nan wadda ta shuhura a nan jihar Kano, wato hukumar nan ta karɓar ƙorafe-ƙorafe da yaƙi da cin hanci da rashawa ta jihar Kano, wacce daga ambatan wannan suna na san dukkanin masu kallo da sauraronmu sun san wannan shugabancin na hukuma a hannun wa yake, sun san irin wannan rawa da wannan hukuma take takawa wajen ganin karɓar ƙorafe-ƙorafe na al'umma da kuma yaƙi da cin hanci da rashawa a nan jihar Kano. Amma ga waɗanda suke a yau suka fara tarar wannan shiri ko kuma watakila waɗanda ba su san da wannan hukuma ba, a daidai wani lokaci muna tare ne da Comrade Muhuyi Magaji Rimin Gado. Ranka daɗe, muna maka barka zuwa cikin wannan shiri na Fitila. To masu kallo da sauraron mu, insha Allah kun ji dai a wannan suna da na ambata, daga iya sunan kaɗai dukkan wanda yake bibiyar al'amura na gudanar da harkokin mulki a nan jihar Kano, musamman ma waɗanda suke bibiyar harkoki na siyasa tun daga baya har zuwa wannan lokaci, wannan suna sun san ya yi shuhura, musamman kafafen yaɗa labarai, fice da ya yi wajen jajircewa kan wata manufa da ya sa a gaba. Ina ga dan haka ne ma mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya yi hangen nesa da tunanin cewar duba da muhimmanci da wannan hukuma take da shi da kuma irin ayyukan da take gudanarwa, shin wani irin mutum ya kamata ya ɗauka ya dasa a wannan hukuma domin kasancewar an cimma burin da aka sanya a gaba. Na haka ga don haka wannan nema ya sanya mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya sanya ya ɗauko Comrade Muhuyi Magaji Rimin Gado domin ɗora masa alhakin kula da wannan hukuma ta karɓar ƙorafe-ƙorafe da kuma yaƙi da cin hanci da rashawa ta jihar Kano. Comrade Muhuyi Magaji Rimin Gado, yau ga Allah ka cikin wannan shiri na Fitila, kuma na san tuni kamar yadda sanarwa ta gabata masu kallo da sauraron mu sun tuni suna jira dama su ji an fara gudanar da wannan shiri, tunda saƙonni ya isa ta dandalin mu na sada zumunta, shafin mu na wannan shiri musamman na Fitila, da kuma waɗanda suke bibiyar shafin mu na dandalin sada zumunta na shi kansa wannan gida baki ɗaya. Mun sanar cewa a daidai lokaci za mu karɓa bakuncin ka, kuma gashi an shigo cikin wannan shiri. Na san da yawa daga masu kallo da sauraro sun daɗe tun daga lokacin da Allah ya sa aka kafa wannan hukuma a nan jihar Kano, suna jin hukumar karɓar ƙorafe-ƙorafe, musamman wani lokaci da aka dinga ma sa waƙe-waƙenta da tallace-tallace a kafafen yaɗa labarai. Wasu suna jin labarin ta. To daga baya dai ina ga daga lokacin ne da Allah ya sa mai girma gwamnan jihar Kano ya ɗauke ka ya naɗa ka shugabancin wannan hukuma. Ina ga lokacin ne al'umma suka fi jin amon wannan amo na wannan hukuma da irin ayyukan da ke gudanarwa, musamman irin wasu abubuwa da ake ganin cewar kamar wasu ɓangarori da ba su taɓu ba, amma da Allah ya sa ka zo cikin wannan shugabanci an taɓa wannan ɓangarori kuma an ga irin abubuwa da suke faruwa. To amma masu kallo sauraro da yawa watakila ba sa san cewar menene ainihin nauyin da aka ɗora wannan hukuma.
Ta gudanar da ayyukanta ba. Ina ga a daidai wannan gaba masu kallo da sauraro za su so su ji, a matsayinka wanda yake shugabantar wannan hukuma a halin yanzu, shin wani nauyi aka ɗora wannan hukuma?
To, kuma yadda ka faɗa dai, a wato yadda sunan hukumar yake, an ce hukuma ce ta karɓar ƙorafe-ƙorafen al'umma da kuma hana cin hanci da rashawa. Wato hakikanin gaskiya, idan ka kalli yadda aka ɗauki suna aka sa shi, ya tabbatar maka da cewar wata hukuma ce da aka sa domin ta zama sauƙi ma al'umma. To dama can a ƙasar akwai Public Complaints Commission, wato ita hukumar karɓar ƙorafe-ƙorafen al'umma. Kamar yadda tarihi ya nuna shine ta samo asali bayan gama yaƙin basasa na ƙasar nan da aka yi, aka ga akwai yiwuwar, duk da ana da kotuna, amma akwai yiwuwar a samu wata hukuma wadda ta dinga sasanta tsakanin al'umma. To wannan hukumar ta daɗe kuma tana da ƙarfin ikon da za ta yi bincike akan abubuwa da dama da suka shafi al'umma. To a nan Kano, lokacin mai girma gwamna, tsohon gwamna Malam Ibrahim Shekarau, sai aka ga dacewar da a haɗa wannan hukumar a kafa ta ta zama hukumar karɓar ƙorafe-ƙorafe. Kuma kamar yadda ka sani, a yawan lokacin an sami yanayin da daga yadda aka samu abin da ake cewa United Nations Convention Against Corruption, kamar wato wani shiri da aka yi na duniya na yaƙi da cin hanci da rashawa. Wannan ne yawa na Majalisar Ɗinkin Duniya, wanda wannan shine ya kawo muka samu mu a nan Najeriya muka samu hukumomi irin su ICPC da EFCC suka zo aka kafa su. In ka lura zaka babu su a cikin kundin tsarin mulkin ƙasa. To abin da ke faruwa, sai zama da cewar an ɗauko dokar da ta kafa ita Public Complaint ta ƙasa, aka ɗauko wadda take ta ICPC, sai aka haɗa ta a Kano, sai aka bata tun dama concurrently gwamnatocin jihohi da na tarayya akwai abubuwan da suke iya yin doka a kansu, za su haɗu su tarayya a kansu doka. To wannan ne ya haifi wannan hukuma. Amma kafin sannan da tana ƙarƙashin ofishin sakataren gwamnatin jiha ne a matsayin hukuma da wadda ake cewa directorate, kamar ban san da zan fassara ta da Hausa ba, amma a matsayin directorate. Lokacin da aka yi mata doka, sai aka bata cin gashin kanta, ta yi zama tana da ƙarfin ikon da za ta karɓi ƙorafe-ƙorafen al'umma da kuma yaƙi cin hanci da rashawa. To tambayar ka da kai magana shine, kamar yadda ka faɗa a gabatarwa ka cewar kai ba kana ji a rediyo, ni ma haka nake ji kullum zan jana, kuma har yanzu ma muna saka irin wannan waƙoƙi. Ba dai ta yi suna sosai a wannan lokacin da aka kafa ta. An ta ƙoƙari a wayar da kai mutane su fahimce ta, kuma a fahimci mai aikin hukumar, akalla kuma a yi amfani da ita, because in an kafa duk abin da aka kafa shi, ana kafa shi ne don al'umma. To wannan shine abin da yake faruwa. Sai ya zama da cewar lokacin da aka samu aka kirkire ta 2005 zuwa har lokacin da Allah ya kawo mu muka shigo, kusan shekara 10 kenan. To amma shi mai girma gwamna, lokacin da Allah ya bashi shugabancin Kano, sai ya alƙawarin cewa zai ƙarfafa hukumar. Ni ma kamar yadda na gani, kamar yadda ka gani, haka na gani a sanda ake rantsawa, ya faɗa cewar zai ƙarfafa hukumar, kuma ban taɓa sani tunanin cewar ai ina cikin wanda za a ɗauko a kawo ba. To kuma lokacin da ya bani aikin, akwai raguwa waɗanda aka naɗa mutane. Kalmar da ya gaya min shine, mu an kafa gurin nan kusan shekara 10 yanzu baya aiki, ka je gurin nan, so nake aiki. Kalmar da ya gaya min kenan, ka je gurin nan ka karɓa a gurin wanda yake zama senior officer, kuma ka bar gurin nan ya aiki. To a gurguje ne, waɗannan su ne abubuwan da suka zo suka ba da ita Public Complaints ta yanzu da take ƙarƙashin mai girma gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Kuma daga zuwan mu, ni na kalli dokokin hukumar, na ga akwai doka mai ƙarfi wadda ta baka dama kuma ka yi aikin da ya kamata. Dokar da ta baka dama, in dai akwai political will daga gwamnati, to za ka iya aikinka. To kuma abin da muka tsinci kanmu kenan ya zuwa yanzu. Mandate ɗinmu kuma da ka tambaya, kamar wato me muke iya yi, dan ka duba sashi na 9 na dokar, ya ce za mu iya yin bincike ko dai karan ƙashin kanmu, misali mu je akwai labari guri kaza, mu je mu bincika, ko kuma idan an kama da korafi. Duk wani abin da yake cewa ake cewa administrative act, administrative act, kamar yanzu misali kamar harkar gudanarwa. Yau to ya zama cewa ɓangaren zartarwa na kowace hukuma ta gwamnatin jihar Kano, ko wani kamfani da gwamnatin jihar Kano take da iko a kan shi, ko kuma ƙananan hukumomin jihar Kano 44, wannan hukuma tana da ruwa da tsaki.
Ƙaramin sashi na uku ya ce mu tabbatar da wani administrative act ba a yi shi an yi shi ya cuci wani ɗan jihar Kano ko wani mazaunin jihar Kano ba. Sannan wannan dokar ce a wannan hukumar ce aka ba ta dama ta kalli administrative procedures na kotuna a Kano. So kaga akwai wannan ɓangaren kenan, shine specific function din, kamar wani aiki na musamman nata.
Aiki na musamman na.
Akwai kuma general function na commission din. Shi kuma wannan sashe na aiki na gaba ɗaya, sashe na 15 na dokar ya ba mu dama, ya ce bisa subject to the provision na constitution na ƙasa, wato kamar za mu duba da constitution da kuma dokokin da suke da tanadin dokoki, to mu karɓi ƙorafe-ƙorafe wajen al'umma, mu mediating tsakanin al'umma, kamar mu shiga tsakani, sannan kuma mu tabbatar da cewar wato ba a tauye kamar haƙƙin bil'adama ba, sannan mu tabbatar da cewar mun yaƙi cin hanci ko a gurin waye, sannan mu tabbatar da cewar akwai abubuwan suna da yawa, but a dunkule dai ya ba wa hukumar faɗi da ƙarfin iko na ta saurari al'umma, na ta wato da kuma ta tabbatar da cewar an ɗora abubuwa bisa daidai kuma an yaƙi cin hanci da rashawa.
Aikinta na gaba ɗaya kenan. Da tanadin da dokoki na ƙasa Shiga tsakani. Na. A dunkule na.
To wannan shi ne. Sannan kuma wannan dai sashi na 15 yake cewa, ƙaramin sashi na biyu ya ce mu tabbatar da idan mun gama bincike muka gano an zalunci wani, to mu ba da order ko kuma mu ba da remedy, kamar mu ba da wani masala ko kamar yawa, kamar mu ba da kamar makoma, mafita, mafita.
Wani gyara akan al'amarin na. Wata mafita makoma ko mafita na.
To shine aka ce ita hukumar ta yi mai yiwuwa.
Na.
To shine irin wannan idan muka tashi, misali kamar akwai sanda muka samu case na ploti
Na.
wanda na fili ne, sai muka ga an ƙwace wasu bayan Allah. To za a ƙwace mun, sai muka ce a to me ya kamata mu yi? Ga doka ta ce mu tabbatar da mun ba su mafita, muna da ƙarfin ikon mu ƙwace gurin, mun ƙwace mu mayar kenan. Sai muka ce a to tunda waɗancan su ma suna da title, kuma title ɗin nan ko dai yaya aka same shi, to akwai title din tunda an bi ka'idoji, an bi ka'idojin bin samu, amma ka'idojin da aka karɓe ne aka yi zalunci a wannan gurin, kuma an zalunci wanda aka ƙwace din a gurin su. Sai muka ce to bari mu ga yadda za mu yi. Sai muka rubuta takarda, sai muka faɗi ga sakamakon bincikenmu, sai muka gayyaci mai girma gwamna ya yi amfani da ƙarfin ikonsa da doka ta bashi a sashi na 28 na dokar fili ta ƙasa, Land Use Act, ya ƙwace wannan filin. Muka ce kuma yin amfani da ƙarfin ikonsa na sashe na kaza da doka ta baka, kamar yawa da waɗannan mutanen, ya ba mu approval, ya dawo mana da shi. Kaga mun yi abin da doka ta ce mana mu kenan.
Abin da doka ta ce.
To irin waɗannan abubuwan irin su muke ɗauka, muke aiwatar da ita mandate ɗin. Sai kamar idan aka sami yanayin da za ko wani shi kuma ba ma
Kafin mu je ga wannan honorable ko kuma je kamar mu yi Magaji Rimin Gado, shimfiɗar da kai ta jawabinka, ka haska masu kallo sauraro dangane da irin nauyi da alhaki da ke kan wannan hukumar wajen yadda ta gudanar da aikinta. Daga wannan shimfiɗa da kai da wannan bayanai, na san masu kallo sauraro da suke kallon mu kuma suke sauraron mu sun san cewar gaskiya akwai wani babban nauyi da wani ƙalubale a gaban wannan hukumar wajen yadda ta aiwatar da wannan nauyi da aka ɗaura mata. Kasancewar yanzu ana cikin yanayi na harkoki na siyasa, akwai irin bukatu na masu riko da makaman siyasa daban-daban, kuma ga yanayi da ake ciki musamman a yanzu ma na matsin da tattalin arziki da sauransu, ba ka rasa kamar yadda ka fara ɗin bincino mana irin waɗannan rikice-rikice da can da nan da ba a rasawa. A wannan gaba na ga ya kamata a ce su masu kallo da sauraro a sani irin nasarorin da aka samu a zuwa wannan lokaci, a kasancewa irin wannan ƙalubale da yake gaba da kuma irin ayyukan da aka aiwatar zuwa wannan lokaci.
To idan maganar da sauri muke yi, mu ɗauke ta daga maganar, saboda na ɗan in na fahimce ka, kayi maganar ƙalubale, kayi maganar nasarori.
Na'am. Na'am. Ƙalubale. Na'am.
To mu ɗauki kowanne da bambanci yawa.
Mu fara da nasara.
Yau to idan nasara ce, to suna fara ɗan gaya maka.
Na'am.
Mun samu nasarori kala-kala shigan mu anti corruption, kuma alhamdulillah daidai gwargwado wannan ya samu, kamar ya samu ne saboda goyon baya da ofishin gwamna ko kuma da mai girma gwamna yake ba hukumar.
Kusan ma shine kashin bayan nasarar aiki.
Shine kashin baya, because ko a matakin gwamnatin tarayya, hukumomin nan na yaƙi da cin hanci da rashawa ba sa tasiri idan ofishin shugaban ƙasa bai da interest a aikin nan.
Gaban ƙasa. Na'am.
To a nan Kano, tun daga nan da aka bani wannan mukamin, aka fara yin korafi mai gwamna.
Ya faɗa a cikin taro cewar an masa waya, an gaya mashi cewar to tun da ka ba Muhuyi zai dawo kanka. Saboda haka ya kuma ce ya yadda in Muhuyi zai dawo kan shi akan abin da yake na gaskiya. Sannan na sha shiga ofishin gwamna, ya nuna min korafi da ake kawo a kaina. Akwai lokacin da nake tabbatar maka an samu korafe-korafe sun kai 29. Duk wanda ka ɗauke ka gashi zaka iri ɗaya ne gaba ɗayansa, babu inda za a ce ga wata hujja da aka samu wadda aka yi wa wani laifi, sai dai kawai ana ganin cewar wannan gurin bai cancanta a zauna ba saboda kila ana tsoron abin da zai je. Amma bawan Allah nan ya haƙura. Sannan ba mu taɓa rubuta takarda muka ce muna neman a yi mana kaza ba, ko dai ya taimaka mai da na baka misali na yanzu, ko dai a taimaka a ba mu dama mai aiki, ko kuma a ba mu abin da yake na ɗaunin yin aikin ana yi mana. To haka wannan shine matakin farko. Mataki na biyu kuma nasarar da muka samu shine su kansu al'umma ma san ba akwai gurin. Wani lokacin idan na zo na ga mun tafi har bayan isha muna aiki, za ka ga wanda suke kusa za su rinka gaya maka ka rinka hutawa mana, ranka, yaranka da sauransu, da za ga ana baka shawarwari. Amma sai ka gode wa Allah, farkon zuwa na anti corruption sai in zauna in kwanta a three seater ma in yi bacci a ofishina. Ina jin satin farko da na je mun karɓi petition ne guda biyu. Sati na biyu shine aka ɗan ƙara samun wasu. Amma yanzu ta kai level ɗin da dole muka yi vetting committee wanda yake zuwa ya duba petition ɗin a ga inda za a tura su, ta yadda aikin ya fi ƙarfin ciyaman.
Saboda yawan su.
To saboda haka waɗannan abubuwan su ne muke kallon su a matsayin al'umma masu san cewar akwai hukumar kuma tana aikin kuma a zo. Wani lokacin ka wuce hanyar da take inda ofishin mai yake, za a ga har bakin titi, wani lokacin har a Sokoto Road ake parking. An nake tunanin ya za a ma a iya samun gurin yin parking saboda dukiyoyin mutane da suke zuwa nan gurin. So kaga wannan ma nasara ce. Nasara kuma ta uku wadda take gagaruma ita ce abin da aka kafa ita hukumar dan shi, mun iya mun aiwatar da shi. Yau hukumar nan ta fara kai mutane an gurfana, ba wajen a tozarta wani ko a ci zarafin wani ba, amma ita hukumomi irin waɗannan ko kuma dokoki irin waɗannan suna yi ne domin tabbatar da cewar ba wai talaka kaɗai ake zuwa a hukunta ban yi abu. To mun iya mun fara, kuma yanzu daga wannan satin da zai kama, insha Allah, anti corruption sama za ta ƙara yi, because matakan da muka ɗauka dama mun ɗauki matakan ne sai sai muke ɗaukar su. To yanzu ne muke ɗaukar mata, yanzu ne za mu ci gaba ɗaukar ƙwarara da kuma tsauraran matakai ta yadda za a tabbatar da cewa ba gudu ba ja da bayan aikin da ake yi. Sannan mun iya, kamar yadda muka faɗa a abin da last abin da report ɗin da muka bayar, kadarori da kuɗaɗe da muka iya muka tara a shekarar ta wuce kawai, wanda muka iya muka karɓa, kadarori da kuɗaɗe sun haura naira miliyan 1,500 wasu kadara. Wannan miliyan 1,000 da nake maka magana da kusan 300 da wani abu, magana muke ta fulotai kawai da kadarori da hukumar ta iya ta sasanta ko ta karɓa ta maiwa da masu. Sannan zunzurutun kuɗi ko muna karɓan su a su ma da ɗan dama muna maiwa da masu su, ana yin abin da ya kamata. Su nasarori ne gagarumai waɗanda yanzu ba zan iya ce maka gashi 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 ba. Sannan akwai wasu hukumomi na gwamnati da suke yin aikace aikace wanda baya bisa ka'ida, kuma wanda wannan aikace aikacen yana taɓa zamantakewa al'umma. To mun iya mun maganin wannan abu, mun iya mun tsawatar kamar yadda dokar ta ba mu ƙarfin iko. Kuma kamar yadda ka sani, ai a nan Kano ka sani, sai zuwa mu na farko tun kafin ma a matakin gwamnatin tarayya, zuwan mu na aka fara ce muka fara cewa a ku da kuke ɓangaren shari'a ku zo ku gaya mana, ku mana bayani. To sannan a zuwa mu ma hatta wanda suke ɓangaren majalisa ma mun iya mun yi wasu abubuwa wanda muka iya cewa akalla a zo a yi bayani, don ko ba komai ya zama da cewar system ɗinmu ko kuma tsarinmu da muke yi na shugabanci yana tafiya daidai da bukatu da muradun al'umma. To wannan shine. Idan magana ce ɗaiɗaiku, yanzu lokacin da na awa ɗaya ba zai ba mu dama mu ɗauko abubuwan da muka yi ɗaiɗaiku ba. Amma babban nasarorin da nake ganin cewa mun samu shine iya wato kamar mu ma samu kamar mu iya deterrence, abin da ake cewa deterrence, mu hana yin ci gaba da yin wasu abubuwa. Yanzu misali, kusan kashi 80 bisa ɗari na cases da muke samu harka ce wadda ta jibinci ƙasa. Akwai guri ɗaya da muka iya samun Ko in ce babban plot, ko in ce gona wadda muka iya muka karɓa, wadda yana ɗaya cikin abin da muka yi alfahari da shi, wadda ta marayu ce. Idan ba su da, idan ba mu ba ko kuma mu iya mun shigo ba, shekara da shekaru za a yi ana yin wannan rigimar ba a gama ba. Amma da muka iya mu gano an zalunce su ko an kware su, sai muka ɗauki mataki na ba sani ba sabo, kuma muka tabbatar da cewa mun yi abin da ya dace. Kwanan nan dawowa ta daga tafiya, mun iya mun ba wa wasu marayun su ma waɗanda aka yi amfani da ƙarfin gwamnati aka tauye masa haƙƙi, a ƙwace masa haƙƙinsu, muka karɓo masa haƙƙinsu, muka kuma mayan musu da shi a gaban 'yan jarida, a gaban kowa. Waɗannan irin waɗannan nasarorin suna nan bila adadin anti-corruption. Mun same su, kuma da izinin Allah ina alƙawari kuma ina ƙara ƙwarin gwiwa cewar al'umma su yi amfani da ita wannan hukumar domin za mu ci gaba da yin abin da muke daidai gwargwado, kuma ci gaba da ba da goyon baya da ake mana. Kuma mu dai za mu iya abin da muka iya, za mu iya bisa tanajin doka mu ga cewar ba a ci gaba da yin abin da ake yi na kashin dankali ba.
A wannan gaba, kamar mu yi magajirin gada, akwai wani ɗan rikita-rikita ko kuma in ce wani batu wanda ya dinga ɗaukar hankalin al'umma musamman nan jihar Kano. Batun rikicin na wannan fili na makabarta na nan unguwa ta Kawo, wanda wannan ya ja hankali ƙwarai da gaske dangane da yadda yanayin rikicin ya dinga kasancewa. Yau aka fi yaɗa labarai a ji wata magana daban, gobe a ji wata magana daban, wanda har yanzu wasu daga cikin al'ummomi da suke wannan yankin ba san a wani hali wannan rikita-rikita take ba, wanda daga baya labari ya zo wa kusan mutane cewar wannan hukuma taka ta shiga cikin wannan al'amari da yake faruwa. Shin ya za a haska masu kallo sauro sun cewar a wani mataki ake ne yanzu a cikin wannan al'amari?
To, duk wanda yake a unguwar nan ya san naje da kaina gurin. Kuma magana muka yi kamar yadda ka faɗa, bayan da za a mutum ya mallaki fili ba tare da sa hannun gwamnati ba. To kuma mu muna da ƙarfin iko kamar yadda na faɗa a sashi na 9, mu duba mu ga me gwamnati ta yi wanda ya dace, me ta yi masa ƙa'ida. To kaga mu ne muke da ruwa da tsaki akan wannan abu. Al'ummar wannan gurin sun kawo ƙorafi. Da suka zo da ƙorafi cewar ga guri na makabarta an ƙwace musu, sai muka ce to mu je mu bincika. Mun je gurin nan, ni na zagaya na ga gurin da aka yi katanga a da aka kewaye makabartar, amma gurin da ake karcewa ya rushe wannan dama katangar ta faɗi. To sai zama da cewa gurin da aka karce da inda aka yi layout ya shiga can ciki fiye da ainihin gurin da aka yi wato katangar. To idan gwamnati za ta yi katanga ta kewaye guri domin a yi makabarta, to sai ka tambaya meye hikimar kuma barin gurin yanzu, tunda makabarta dai don amfanin al'umma ake.
Al'umma baki da nan.
Idan ka ɗauko kundin tsarin mulki sashi na 44, idan ka ɗauko sashi na 28 da muka yi magana na dokar ƙasa, duk magana yake za a iya karɓar kuri daga gurinka, tunda kundin tsarin mulki ya baka dama, right ɗinka ne ka mallaki irin kadara.
Kaza na.
To dama ka ce ka mallaki kadara, to wannan kuma sai shi kundin tsarin mulkin ya ƙwace wannan damar idan har an zo an tsinci wani yanayi.
Damar.
Wani yanayi ne? Abin da ake cewa overriding public interest, buƙatar al'umma.
Bukatar al'umma ta su na.
To sai muka ga a wannan case muna dealing ne da abu guda biyu. Akwai shi haƙƙinsa na ya mallaki gurin, akwai kuma haƙƙin al'umma na a yi musu abin da ya kama.
Wurin.
Kamar yadda kundin tsarin muke ce, security and welfare of the people is the primary purpose of any government. Now to wannan abin shi muka auna. To kai da ka mallaki guri, zo kai mana bayani. Ku da kuka ce gurin ku na makabarta, zo ku yi mana bayani. Da suka zo gurin nan sun same shi ne sun share, daga baya ya zo ya ce nasa ne. Bayan suka yi magana har ma ya ce musu je su ci gaba da yin aiki, which means ko abin da ake nufi ya bai musu kenan.
Ya ban musu kenan.
To dama hanyoyin mallaka guri kuma ko kadara, ai kyauta ma tana daga cikin hanyoyin mallaka. To ko da ka ba da kyauta da kabiyar misali, su dai al'umman nan ba haƙƙin shi wani individual in yayi, kamar ka zo ka ɗauka kai a matsayin ka ne mai ƙarfi ka ba su, ya yi daidai, kayan su da ƙatin jari. Amma haƙƙin gwamnati ne ta samu musu wannan gurin, ta samu musu gurin da za su rinka, because ita ƙasa dama gwamnati tana riƙewa ne don alfanun al'umma. Shi sa ake bani, ni karan kaina ina da haƙƙin yanzu a bani plot misali, ko a baka plot. To a matsayin na talaka za a iya bani plot in gina gida. Saboda me? Saboda an ce an gwamnati ya riƙe mana ƙasar ne in trust, kamar ya riƙe ta bisa amana don amfanin.
Na ta ƙoƙari ne in fito da abin da yana al'umma su fahimta.
Na'am.
Now, wannan da aka zo, sai suka zo da bayani, tabbas gurin nan dama an bar shi domin a yi makabarta.
Makabarta.
To bayan wannan sai ya zama da cewar daga kwamitin makabarta na jiha an ce a daina binne mutane a gurin nan saboda gurin nan da zaizaya.
Akwai zaizaya,
To shikenan, amma da fa da zaizayen nan, domin zaizayen mun je mun bi diddigi, mun sa an kawo mana satellite images, duk da akwai. To me isa da aka yi da ai wannan abu? Me isa da aka je aka yi wannan katangar duk da wannan gurin? Sannan ni na je ban ga inda wani kabari ya zaizaye ba. Sannan erosion control, akwai ƙasashen da sai ka je ba ka yi gyara sannan za ka iya samu.
Ƙwarai da gaske.
To shikenan, gurin nan tunda akwai shi a gurin nan dama, me zai hana gwamnati ta iya amfani da ƙarfin dama ta da resources ɗin ta maganin wannan Haka ne?
Zaizayar nan? Na'am.
Sai muka ce to in dai wannan ce, tunda dama haƙƙin gwamnati ta ba da fili, ba inda aka ce dole a baka fili a nan gurin. Haƙƙin gwamnati ta baka, saboda haka wannan bawan Allah shi ba wanda ya ce zai tabar da shi. Ka'ida ce ta gwamnati, idan akwai wani abu da al'umma za su da guri, to sai a bawa al'umma. Idan kuma babu shi ne, to sai dama gwamnati take fito da ka'idoji. To shikenan, sai muka ce to bari mu bincika mu ga ya aka yi ma aka mallaki gurin. Tunda na farko dai ba ga ɗaya ba. Tunda ba ga ɗaya ba, to akwai hanyoyin mallaka kuma.
Mallaka, na'am.
To hanyar mallakan nan ko sai aka ce saya aka yi. Mun gayyato waɗanda suke kula da kamar shugaban sarakunan, kamar wanda suke kula da abin gargajiya a gurin.
Gargajiya, na'am.
Ba wanda ya yadda ya ce mana ya san sanda aka saya.
Aka saya.
Sayan nan kuma da aka yi shekara 1999 ake magana. 1999 ne ma an haifa min ɗana. So ba wani lokaci ne da aka daɗe ba, bantale ka ce ai an manta ko wasu mun mutu. Dole za a samu waɗanda suka sai maka da wannan abin a zuwa yanzu dai, ko waɗanda suka yi shaida. Har yanzu mun kasa samun mutum ɗaya. Nasarawa Local Government ne suka ce ya sayi gurin nan bisa wancan takardu. Mun kira 'yan Nasarawa Local Government, sun ce mana su gaskiya sun da aka yi wannan abun ba su da wani record. To haka wani yana nuna maka cewa akwai wani abu. Sannan shi wanda ya ba da recommendation na cewa a daina binne wannan abun, a daina binne mamata a gurin, yawwa, sai ya zama da cewar shine sakatare na kwamitin makabarta din. Shi kuma ne aka rubuta ma gwamna, gwamna ya ba da approval. Da muka duba abin da gwamna ya ce, an nemi gwamna ya ba da approval na a mayar masa da gurinsa, amma takardar muna da ita, wanda yake so zan bashi ita a matsayin public document, because ba wani abu ne, babu inda gwamna ya bawa ya ce a maida wannan makabar, babu. An ce ana so ya ba da, sai gwamna ana so ya ba da approval, gwamna ya ce noted. Kaga an kira shi an ce approving, karar turancin ya ce ya ba da isa halewarsa, sai aka conveying approval. Nan ma muna bincika me ya faru a nan gurin. Abin da ya sa na fito da wannan abin saboda cece kuce da ake ta zagaya da ita, saboda shi sa kowa ya san ma me ya faru. So saboda hukuma kuma haƙƙinta ne ta tabbatar da cewa an yi a bisa daidai kamar yadda na faɗa a baya. Kuma mun bincika mun gani akwai ainihin maganar makabartar. Kuma shi wani bawan Allah da kansa har ya siya wani gurin a can wani guri ya mayar musu.
Ya mayar musu.
Kaga kamar shi da kansa ya kalli buƙatar su daga wannan action ɗinsa. Because ai kaga akwai abubuwan da zaka rinka kallon shi impliedly, zaka iya fito da abubuwa ka ce me yake nufi. Shi da kansa ya da cewa to tabbas waɗannan suna buƙatar gurin nan. Shi yasa aka sai musu mota, aka sai musu wani gurin. To tunda suna buƙatar gurin, yi wanne garanti muke da shi na nan gaba kuma, tunda har a nan gurin da kansa ya yi kirarin ya ba su, wani garanti muke da shi in mun ƙyale aka yi wannan abu nan gaba ba za a ci can gurin ba su tashi ba, a canza musu wani?
Canza musu.
Dole ka rinka aunawa me al'umma suke nema, me maslahar su, da kuma maslahar ka kai karan kanka. Shi sa aka yi da cewar duk inda magana take ta al'umma to ta danna taka, kowa ya kai Ta kashin kai.
Ta kashin kai.
To wannan shine abin da ya sa muka yi recommended, muka rubuta wa mai girma gwamna, muka ce ga binciken mu, amma ba mu gama ba, because sai mun gano wa ya saya. Idan ba mu gano wanda ya sayar ba, to wancan certificate fa da aka bayar, mu a fahimtar mu za mu faɗa akwai fraud. Kuma duk inda fraud yake, vitiating element ne, wato yana rusawa. Idan ka zo ka karɓa abu bisa cuwa-cuwa, to ai ba za ka ce kuma an gano cuwa-cuwa shikenan a ƙyale ka tunda baka tasiri.
Kyale ka ba. Laifi ne.
To laifi ne. To sai haka sai mun ɗauki wannan mataki. To shi yasa duk wannan maganganun da ake, su iyakar karɓar fili suke kallo, ba su ma kalli me zai biyo bayan karɓar filin ba. Kuma ba sun ce a hukuma suke dinin da ita wadda take da ƙarfin ikon yin binciken, kuma take yanzu take gurfanarwa ba ma yanzu. To wannan shine. Saboda haka maganar in dai za mu iya ɗaukar kwamishina guda su kutun saboda certificate ɗin da ya bayar mu kai shi kotu, saboda certificate ɗin da ya sa hannu ya bayar mu kai shi kotu, ya wanda ya je ya samu dan wani ya je ya samu certificate ya yi tunanin cewa a'a shi ne zai dinga rigima irin wannan.
To waɗannan su ne abubuwan da suke faruwa. Kuma ka duk waɗannan lokacin da na je gurin, na ji mutane da yawa suna ta maganganu. A cikin wanda suka je gurin akwai wanda suke ta maganganu, a ganin su ma gwamna ne ya musu laifi, ko ba ruwansa. Sai da muka duba fayil din sai muka ga ma ba ma ruwansa ba ne, ba ma shi a ciki. To wannan dai ni a gani na shine abin da ya faru a wannan makabartar. Kuma abin da kake so gaji shine makabarta an dawo musu da ita. Kuma abin da muka recommending shine gwamnati ta tabbatar da an yi ma erosion control din. Daga cikin abin da shi gwamnati ya ba mu approval, mun tura wa ma'aikatar da abin ya shafa na su je su tabbatar da cewa an kewaye wannan makabarta, an kuma yi erosion control.
To alhamdulillah. Masu kallo da sauraron mu, a kada dai a sha'afa, shirin Fitila ne ke zama kai tsaye daga nan ɗakin mu na da shirye-shirye na gidan talabijin na ARTV, inda muka kwashe mintuna a fiye da 30 muna tattaunawa da shugaban fitaccen hukumar nan ta nan jihar Kano mai karɓar ƙorafe-ƙorafen al'umma da kuma yaƙi da cin hanci da rashawa, wato Alhaji Muhuyi Magaji Rimin Gado, inda dukkan wanda suke bibiyan mu kun ji irin sukuwa da zamiya da cikin 'yan wannan mintuna dangane da irin nauyin ma da aka ɗaura wannan hukuma wajen gudanar da ayyukanta, da kuma irin nasarori da aka samu ya zuwa wannan lokaci, tare ma da kuma wasu ayyuka da ake kan gudanarwa a halin yanzu. A kwamar Muhuyi Magaji Rimin Gado, a kasancewar yanzu mun yi maganganu na irin nasarori da aka samu a wannan hukuma, da yawa waje daga cikin mutane kamar yadda suke kallon wannan hukuma sai suke ganin ta kamar tana da razana su. Misali, wani yana da wani korafi da yake so zai kawo, ko akwai wata ɗan rikita-rikita dai tsakaninsa da wani, ko kuma tsakanin dai al'umma, suna tunanin zuwa saboda sunanta da kuma irin yadda ake jin yadda ayyuka suke gudana a wannan hukuma. Wani irin ƙoƙari ake ne wajen ganin cewar an ƙara wayar da kan al'umma su ƙara sanin wannan hukuma cewar gidansu ce, in dai har dukkanin wani wanda yake da wata gaskiya ko kuma yake da wani korafi ya je domin a warware irin wannan matsaloli?
To shi yasa muka shirinmu da muke na Gatan Mara Gata, wanda muke da ranar Lahadi a gidajen rediyo, muna yi ne dama domin su kansu al'umma san me ma yake faruwa a cikin hukumar. Muna ɗauko abubuwan da ke faruwa muna faɗi. Kuma mun ɗauki matakai yanzu na buɗe ofisoshi a ƙananan hukumomi. Ya zama na cewar buɗe ofisoshin nan zai matsar da ita hukumar kusa da al'umma. Sannan muna ta ƙoƙari mu ga mun digitalization ɗinta ta yadda tunda yanzu ka san ana information age kenan, ta yadda kusan kowa yanzu yana da hanyar da zai iya da bayanai ta hanyar zamani. To muna so mai amfani da wannan dama, ko kuma mun yi nisa ma akan wannan amfani da wannan dama. Duka waɗannan abubuwan don a ja al'umma kusa ne. Shi abin da wato al'umma suke buƙata bai wuce adalci ba. Adalci kawai shine an yi masa abu, ka tabbatar da ka bi musu diddigi. Yanzu akwai wani kes da muke shi, ba zan faɗin na meye ba, amma zan ɗan fito da irin idea ɗin ne don ya baka yadda ya fahimta mai. Idan kaga mutum ya ce na tsoron Public Complaints and Anti-Corruption Commission, to shi mara gaskiya ne gaskiya. Amma in dai mutum ne mai gaskiya wanda ya san cewar an zalunce shi, ta ba shi da gurin da ya wuce nan gurin sai ko kotu. Shi kuma dama akwai kotu aka kirkiri wannan gida irin gurin, saboda ai kafin a kai ta yadda dan ana ce yake cewa ko kai ka alƙali ka san ne bai ragawa ba. To idan kafin a tafi kotun a je a litigation, shi kotun tsari yake da shi, sai aka ce a zo wani guri wanda za a yi sha yanzu magani yanzu, a samu kamar win-win situation a ɓangaren zamantakewa al'umma kenan. A ɓangaren kuma yaƙi da cin hanci da rashawa, dama in dai muka kama an ci rashawar, to wannan kuma dama ai kamar tarko ne ka za to mun ɗauki waɗannan matakai domin a gurgusar da hukumar kusa da al'umma, a kuma nuna musu cewar aikinsu take yi. Kuma daga yadda muka karɓi ƙorafe-ƙorafe a shekarar da ya wuce, ai mun gamsu a projection ɗin da muka yi wannan sabuwar shekarar, ƙorafe-ƙorafen za su ninka kamar 500% kenan daga abin da muka karɓa, tunda yanzu muna da ofisoshi a gurare da yawa, sannan kuma abubuwan da ake suna multiplying. So ni a fahimta ta shine daga irin abubuwan da muke na wayar da kai, da yadda muke ta ƙoƙarin matsar da ofisoshin kusa da al'umma da kuma jawo su kusa da mu, tuna ganin cewar ba su da abin da za su ji tsoro a kai. Duk wanda yake so, akwai hanyoyin da za a same mu, Hanyoyin sadarwar, kamar yadda ka sani, duk wanda yake bibiya abinda ita hukuma take zai ga abubuwan da muke yi, kuma wasu ma za ga ta wannan hanyoyin suke mana bayani, kuma a ɗauki matakai a kansu. To saboda haka wannan hukuma ta al'umma ce, don al'umma, saboda kuma al'umma, don ci gabansu. So haka ƙofa a buɗe take, kuma kada wanda ya ji tsoro, babu wani abin tsoro. Duk inda dama aiki yake irin na wannan hukuma, dole ka tarar da, misali kamar wanda suke ta korafi akan jami'an tsaro, dole ka tarar da guri ne dama na jami'an tsaro, kuma guri ne wanda dama an yi ne domin a yi irin wannan. Amma babu wanda zai zo da korafi a ce an kore shi ko ba a saurare shi ba. Kuma muna ƙoƙari gaya wajen tabbatar da akwai korafe-korafen da yawa, mu tabbatar da cewar an saurari korafi da gaggawa. Muna wannan. So ni a gani na hukuma ce ta al'umma, kuma ba hukuma ce da za a ji tsoronta ba, kuma muna iya ƙoƙarin mu wajen cewar mun wayewa da al'umma kai domin su taho su ci moriyar ita hukumar, kamar yadda ita gwamnatin yanzu take da burin a yi haka.
To Allah ya tabbatar. Kasancewar kamar yadda tun a farko wajen shimfiɗa bayyana cewar kasancewar yanzu yadda a ƙasar nan aka daɗe cikin yanayi na harkar cin hanci da rashawa, ga kuma lokaci ne na siyasa. Wasu suna ganin saboda alaƙar su da wani babban ɗan siyasa, ko kuma su manya ne, jigajigai ne da su aka kafa, murasan gwamnati ne da su, fulogai ne da su aka kafa gwamnati da shauransu, suna ganin wannan zai ba su wasu dama da za su je su aikata irin waɗannan abubuwa na ba daidai ba. Wani irin ƙalubale za a ce kuna fuskanta, duba da cewa dole ne yanayin aikin daga duk wanda ya kalle shi ga cewa dole ne za a samu ƙalubale?
Gaskiya ne.
Wani irin ƙalubale aka fuskanta?
Abinda na fara fuskanta, da na zo sai tarar da motocin hukumar guda biyu ba sa nan. Sha'a, to idan anti-corruption, mota anti-corruption za a ce wani ya tafi da ita gida, to ai kaga anti-corruption ba aiki za ta yi ba kenan. So shikenan, wani ya tafi da mota, sai in je abin da shi. Sai na ce a rubuta takarda a ce su kawo motar. Abin da ya bani mamaki, ana rubutawa, muka rubuta masa takarda, sai muka kofi a ofishin sakataren gwamnati. Daga nan sai aka rubuto mana takarda daga ofishin sakataren gwamnati, aka ce kan mu kuskura mu ƙara magana mota, ba ma haƙƙi mu ba ne ma mu karɓi mu ma yi magana mota. Abin da ya bani mamaki, na ce wannan bayan Allah suna duba dokar kuwa da ta kafa gidan. Sai na ce a ce da wanda ya rubuta takardar ya zo ya gani, wanda ya rubuta takardar. Sai ya ƙi zuwa. Sai muka yi ta ƙoƙari, muna ƙoƙarin kamar ba su ansa a takarda. Muka gaya musu dokokin hukumar, muka gaya musu yadda ta ba mu dama da ƙarfin ikon bincika ɗin, amma ba su daddara ba. Sai gaya mana cewar ai wato ita kamar harkar mota, harkar ɗaukar mota haƙƙi ne kawai na
sakataren gwamnati.
Nace ba faƙi muka yi ba, amma kuma haƙƙin hukumar ne ta duba ta tabbatar da cewa ofishin sakataren gwamnati ma ya karɓi motocin nan, ko ya yi abin da ya dace, ko kuma motoci suka bata, mu kuma haƙƙin mu ne mu kwato su da ƙarfi. Muka yi ta magana, muka yi ta magana. Abin da zai baka mamaki, wani zan ba da wannan, ina ɗan baka ƙalubale ne na farko.
Babba daga
Mun sami ƙarami, wannan ƙarami ne. Mun samu kamar wata ɗaya muna ta magana. Daga ƙarshe dai na samu nasarar karɓar mota ɗaya daga ciki. Ɗaya aka ce an sayar masa. An ce to a kawo hujja. Ina ta waɗannan abubuwa, muna ta waɗannan abubuwan, har dai daga ƙarshe da aka kasa kawo min hujjar wancan ɗayar, na fusata, na ce 'yan sanda su je su ɗauko min wannan daraktan. Aka je aka shiga, aka yi rashin sa'a ba a same shi ba. Ba a same shi ba, sai aka sami wani daga cikin ma'aikatan. Ba wanda ya gayyace shi, amma sai ce shi bari ya zo. Yana tahowa daga ofishin sakataren gwamnati sai aka ɗau abin nan cewa ai Muhuyi ya kama wani. Ina ofis sai aka kira, aka turo, aka kira. Lokacin mai girma gwamna baya nan. Deputy gwamna aka je aka kai masa ƙara. Sai ce a kira ni. Je ya same shi, ya tambaye ni. To ka san dina mutum yake mai ilimi.
Mai ilimi na.
Yawwa. So da haka sai ya same ni, tambaye ni ga abin da aka zo, ga abin da aka zo, me ya faru? Na tsefe masa biri hausiya. Ya ce to bari zan musu magana su zo su ba ku abin da kuke buƙata. Wannan magana ta wuce. A taƙaice dai sai da na riƙe wannan daraktan, duk da a gwamnati an ba su umarni su ba mu abin da muke so, sai da na riƙe shi sannan muka iya muka samu abin da muke so.
Buƙata.
Wannan kenan. Irin waɗannan abubuwan da yawa, kamar yadda ka faɗa, ƙalubale ne. Wasu suna ganin a gurin nan ma yana nan shekara da shekaru, me yasa sai da wannan mutumin ya zo sannan zai zo dinga ce mana mu kaza, mu kaza, mu kaza? Wasu kuma suna ganin cewa a ai haƙƙinsu ne ma ka ƙyale su banna, irin kamar damar su ce. Wasu abin da suke gani, a ai ita kanan kanta kanan ma kayan su ne, saboda haka dole sai abin da suka dama da shi ta ita. Saboda haka wannan aiki ne. Kuma shi mai girma gwamna sai ya gaya min, ya ce to ka sani za ka sha wahala da wannan aiki, saboda kai a gida kake yi, waɗanda suke yi abokanku na Abuja su sun je gurin da ka zo na zo ne. Kai ko yanzu kusan kowa ya san kowa san kowa. To duk wanda ka taba ya san wani wanda ya san wani wanda ya san wani wanda ya san wani, saboda haka a gida kake yi. To na kwana da sanin wannan. To irin waɗannan ƙalubalen har a yanzu nan da nake maka magana muna fuskantar su kuma muna haƙuri da su. Yau a ce wannan, gobe a ce wannan, jibi a ce wannan. Amma nasarar da ita ce har yanzu babu wata ƙwaƙƙwarar hujja da za a ɗauko a ce gashi mun yi laifi, sai dai a ga laifinmu don saboda mun yi aiki. To kuma shi wannan ba za ka hana ba, domin duk lokacin da kake yin wani abu to sai ka ɓata wani. Idan ɓanna kake yi to za ka ɓata waɗanda suke gudun ɓannar, za su rinka ganin baikinka. In kana gyara, su kuma maɓannata su kuma sai ka ɓata musu. To kuma a society dole ba za ka ce komai sai an tafi da shi a yanda kake buƙata ba. Abinda da yake mahallin shahid shine me muke yi. Abinda muke yi shine mu tabbatar da an ɗora ƙwarya akan turmi. A yanzu idan muka ɗauki dokar ta kafa wannan hukumar muka saka mata birki, to ban san irin kuma kukan da za a yi, saboda akwai abubuwa da yawa da za su zo wanda za mu kalli irin wannan zamantakewar sai mu ɗan shashafa shi sai ya wuce. Wasu za su zuwa ko wannan taɓa gaya musu, na ce musu to mu da muke zuwa muke yi din har da ake iya zuwa a zo a yi mana magana. Yanzu kamar wanda na ce maka mun biya naira miliyan wanda mun biya su kwana-kwanan nan, wanda muka biya su ai dan gida ne aka zo muka ce a biya din a tafi. Shi karan kansa din ma ka faɗa din a biya, tunda ko ka biya kuɗin ai akwai laifin. Ai wasu yanzu da suka biya kuɗin ai mun ɗauki matakai a kansu. Yanzu kamar wanda muka kai kotu ne a Ministry of Land, ai mata har aka zo gabar da muka tafi kotu ba a yadda ma hukumar ta isa wata magana ba, ba amma yadda cewar saboda mai gani ake ma dan me ma za mu yi abin da muke yi. Amma saboda muna so mu setting precedent, kamar muna so mu aika sako, sai muka ci to dole sai mun yi wannan abin, saboda gobe ma wani ya yarda cewa ita hukumar tana da ƙarfin yin wannan abin da take. Wannan su ne abin da yasa ban san in fito da abubuwan, saboda ba na son kama suna. Shi yasa nake ta ƙoƙari in ga na yi navigating a ciki. Akalla dai abin da ke son gaya maka, akwai ƙalubale, amma goyon bayan da gwamnati take bayarwa, shi yasa nake ƙara faɗi na ce abin da yasa nake fito da shi dan saboda al'umma su sani, ba wai a ce mu yi ga wanda suke ganin mun yi daidai, inda akwai wanda suke ganin mun yi daidai da yawa. Akalla kuma wasu sun gamsu cewa ana yi din, waɗansu kuma dama ba za ka ce musu abin nan, kuma dama al'umma ba su taɓa taruwa a kan abu ɗaya ba. To waɗanda suke ganin mun yi daidai su yadda cewar mai girma gwamna shi yake ɗaukar wannan bullet ɗin da abin da muke yi. Kamar yadda ka faɗa, magana ce ta siyasa. Muna taɓa mutanensa na siyasa, muna taɓa ma'aikatansa, kuma ya haƙura. Akwai mutumin da ban taɓa sanin na kusa-kusa da gwamna ba ne, sai da ya zo gabana an kawo masa interrogation form zai cike, sannan na san dangantakarsa da gwamna, kuma wallahi sai da ya cike, kuma sai da muka yi abin da muka yi. To in zan masa haka shi da ya bani aikin, to ya mutum zai ce wai ai na yi siyasa? Ta ai ko babu komai, ko soja ne mutum yana zuwa idan gwada zaɓe ko kuma idan gwada zaɓe ai dai yayi dai.
Ƙwarai da gaske.
To wannan shine ni abin da nake gani. Akwai ƙalubale, kalubalen fahimta, amma ba wai daga al'umma muke samun ƙalubale ba. A fahimta ta zuwa na anti-corruption, al'umma kullum ƙara fahimtar mu suke irin yanayin aikin mu. Amma ƙalubale shine waɗanda suke ganin cewar a'a, idan muka shiga tsari irin wannan na gwamnati, mun shiga ne domin mu da 'ya'yanmu, ko mun shiga ne domin mu. A cikin gwamnatin akwai mutane da yawa da suke goyon baya, akwai mutane da yawa da suke taimakawa yaƙin, akwai mutane da yawa suka yi da cewa wannan yaƙin shi kaɗai za a yi a samu nasara. Kuma ka kalli yadda aka taho ɗin nan, idan da ba mu tsaya tsayin daka ba akan a ci gaba da abin da ake yi na wato abin da ake yi na yaƙi da cin hanci da rashawa, da aka zo tattalin arziki in yi magana, kalli ba muka iya muka gano a ghost worker. Na ga mutumin da ake bawa naira 90,000 wanda daga bayan fage aka saka shi. Kuma muka zo muka iya gane a cikin Ministry of Finance akwai wanda suke suna sanan takarda kawai za a zo musu da ita daga local governments ba tare da an yi abin nan ba, su je su saka mutane a payroll. Ana sai da offer 100,000, 150, 50,000, 300,000 wani lokacin, a je kuma a saka ta kuma ka ganta a payroll ɗin gwamnati. Sai idan muka kyala wannan abin ya ci gaba da yi, kana ganin nan da shekara 5 gwamnatin Kano za ta iya biyan albashi? To waɗannan abubuwan su ne abin da muke yi wanda yawanci ba a sani ba. Ba kuma wani kake so ka hana abincinsa ba. Irin wannan abin shi aka zo aka ce su karan kansu ma'aikatan da suke aikin a cikin abin da wannan abin ne masu barazana, domin ran da gwamnatin ta zo ta kasa komai har gaba ɗaya dawowa za yanzu ko magana screening da ake yi da waɗanda suke na gasken da na bogin, dole sai abin ya tafi ko ba kuma za a ce ka bar abin da kake ka zo ka screen. To irin su muna nan mun yi su da yawa, amma kalubalen bai kare ba. Sai dai ko babu komai, alhamdulillah. Kuma zan yi amfani da daman gone kamar yanzu ofishin head of service, duk abin da muka rubuta musu suna ƙoƙari, abin nan yana ba mu goyon baya 100%. Irin waɗannan gaskiya dole mu riƙa yaba musu. Kamar yadda na gaya maka, deputy governor ko governor baya nan, duk da na je na same shi da abu na anti corruption yana yin ƙoƙarin sa. So a gurguje, sannan shi kansa principal private secretary PPS yana taimaka mana gaya wajen tafi da al'amura. To kaga waɗannan kaɗan na faɗa maka. A cikin gwamnati akwai masu son a ci gaba da yi, ba wai don mutum kamar yadda wani ce a ai su suke zuga, no, waɗanda suke akalla ko babu komai sun yadda a ci gaba da yin abin da ake yi domin maslaha al'umma. Akalla muna appreciating ɗinsu, ba kuma kowa ne yake adawa da. In kaga mutum yana adawa din, to kamar na faɗa maka shine kila yana da wani abu wanda aka yi wanda yake ganin cewa ya taɓa interest ɗinsa, ba wai don an taɓa interest ɗinsa.
To madalla, a masu kallo da sauran mu, a kasancewar duk da cewa da farko ban faɗa cewa za mu buɗe layin mu na waya ba, a ga cewar ya dace ganin batun da muke tattauna da kuma muhimmancin sa, domin akan al'umma ne baki ɗaya ke tattauna wannan al'amura, ya kamata ku shigo. Amma muna roƙon duk wanda zai shigo ya ba da wata gudunmawa ko shawara ko tambaya, da Allah ya taƙaita iya batun da muke tattaunawa, abin da ya shafi wannan hukuma da kuma bayanai da shi shugaban wannan hukuma yake a cikin wannan shiri namu na Fitila. Bari mu fara an soyayya mu ta farko. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi. Wa ke magana?
Sunana Habibu Yaya Abdullahi.
Na ma daga murya, wace tambaya kake da ita ko kuma wata shawara da zaka bayar?
A
Na'am.
Ni ɗan Habibu da sauri.
Na'am.
A lokacin da aka ce ku zo mu sai form ₦2,000.
Na'am.
To shugaban ƙungiya sun suka ce sai mun biya 2,600.
2,600.
Da 600.
Na'am.
Bayan mun siya wannan, aka zo daga baya ake ta samun mutanen mu.
Na'am.
Wanda muka shiga rediyo muka ƙorafi.
Na'am.
Ina aka zo aka ci a lambar nan.
Na'am.
Ba ƙarshe waɗansu ma wanda ba su biyo ta kan tsarin da ta ƙungiya ta ce a yi ba.
Na'am.
Ana karɓar 6,000, 5,000 a kan wannan bakan lamba.
Na'am.
Wanda kuma kuɗin an fake ni ana cewa gwamnati ta ce a yi.
Na'am.
Ko ba ruwan gwamnati.
Na'am.
Ya sunan shi?
Wanda sakamakon wannan mun yi taro a Zuro.
Na'am.
An wannan matsala.
Na'am.
Aka zo aka kafa kwamiti a ƙarƙashin Honorable Murtala Sunan Garo.
Na'am.
Aka tabbatar kuma an zalunci mutane.
Na'am.
Domin gwamnatin jihar Kano ta ba shi consultant ɗin da zai wannan aikin miliyan 27.
Na'am.
Zai yi wannan aikin, zai sa na'urori a jikin adadin sahunmu.
A ƙarshe a taƙaice, me ya ƙorafinka dangane da wannan bayani daga saboda ba mu da lokaci?
Korafin shi ne an zalunce mu, an cuci al'ummar jihar Kano, kuma an goga gwamnatin jihar bakin jini.
Na'am.
Kuma dama muna neman ya za a yi magana mai girma kwamarar yi Magaji Rimin Gado akan wannan magana.
Na'am.
Dan a jariya ɗan arewa sauran jihar Kano hawaye.
Wa kake zargi? Su wa kake zargi?
Zargin shi ne daga ƙungiya ne abin yake.
Na'am.
Ƙungiyar ku kuke zargi, ok.
Na'am. Me sunanka?
Sunanka Tokan.
Sunanka?
Kai fa Habibu ya Abdullahi kace ko?
Habibu ya Abdullahi.
Yaya ko?
Yahaya, Yahaya.
Ok.
Daga wace unguwa?
Kwana uku.
To masha Allah, to mun gode a kuma ya ji bayanin ka da kuma insha Allah mataki na gaba da ya kamata a ce an ɗauka. Ga wani kira mun samu. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na'am, wa ke magana? A gurguje, ba mu da lokaci. Na'am.
Mai girma Alhaji Muhuyi Magaji Rimin Gado, ina ma barka da zuwa.
Na'am.
Sannan kuma ina ƙara jinjina maka musamman yadda ita wannan hukuma taka take ƙoƙari wajen kwato wa masu haƙƙi haƙƙinsu.
Na'am.
Domin wallahi zuwan wannan hukuma a jihar Kano ba ƙaramin alheri ba ne.
Domin da kaga a baya sai ya zama na cewar an zalunci masu ƙaramin ƙarfi, musamman abin da ya shafi a gidaje haka ko filaye haka. A yi ungulu da kan zabo a cuci mutane saboda babu yanda za su yi. Amma jin shakkar wannan ita hukuma ta kai zuwa yanzu, kusan waɗannan al'amura na zalunci sun yi sauƙi ƙwarai da gaske. Sannan daga ƙarshe, abin da nake so na sani, mai girma a Kambuyi Magaji Rimin Gado, shine ita wannan gwamnatin jihar Kano, misali akwai gwamnatin da ta gabata, akwai zarge-zarge da yawa da ake yi akan ita wannan gwamnati. To amma ya zuwa yanzu na san wasu an rubuto an kawo ofis ɗinka. To amma ya zuwa yanzu dai ba a ji wani abu ya biyo baya ba game da wannan korafe-korafe, musamman na wasu motocin nan da aka ce tsohon gwamna ya yi awon gaba da su, wanda yake dukiya ce ta mutanen jihar Kano, ba tashi bace. Domin jihar mutanen Kano su suka yi masa alfarma, ba shi ya masa batun da su suka ba shi dama ya shiga cikin dukiyar su ya mulke su har tsawon shekaru 4. To bai kamata a ce an tattara ita wannan dukiya, musamman wannan motoci masu alfarma, ya awon gaba da su ba. Ina fatan ita wannan hukuma za ta bi wannan misali korafe-korafe, da fatan Allah ya taimake ka, mai girma mu bi Magaji Rimin Gado. Na gode, suna na wata masu Aliyu Rijiyar Lemo.
To madalla, Malam da Masi Aliyu Rijiyar Lemo. Ina ganin makara an sono kuma za a ɗan ansa.
Ok, to bari an ansa wannan shi. Na farko dai wancan dama ina jin mun taɓa samun ƙorafi kan wannan, amma zan sa a kawo kes ɗin insha Allah na jotin. Abinda aka faɗa shine akwai waɗanda aka zo da ƙorafi akan Karota da kuma wannan ƙungiyar, kuma a iya fahimta ta mun yi bincike kuma an gano wasu abubuwa, amma ba a kai ga ɗaukar mataki a ita hukumar ba. Amma insha Allah wannan kiran nasa za mu tabbatar da cewa an ɗauki mataki, kuma za mu tabbatar da cewa scheme ɗin ya yi amfani. Wato irin waɗannan rigingimu muna da su da yawa, hatta a ɓangaren ilimi. Kwana-kwanan nan yanzu akwai wurin da muka, akwai wanda muka karɓi kuɗi a gurin su ya kai, daga jiya da 'yan sanda suka kawo min rahoto, ya kai akalla naira miliyan 16, wanda bayarwa aka yi domin a taimaki ilimi a jihar Kano, amma sai ake ta ƙoƙari a kwana da su. To kaga wasu abubuwa ne waɗanda dole dama sai mun rinka buɗe idanu mun gani. To akwai zarge-zarge da yawa akan wannan. Ni ina jin na fi shi ma masaniya akan wannan, amma daɗin da na ji shine idan ya samu lokaci, in ya zo gate ya gaya musu cewar ni da ce masa ya zo, inda suka yi magana, in Allah da za mu zauna da shi, za kuma mu samu ƙarin bayani daga abin da yake. Wannan maganar na ainihin gwamnati, wato zuwa na anti corruption, tunda dangantakar mu da gwamnati tana da, wato tana da abin nan, akwai alaka da gwamnati, to sai zama da cewar wasu abubuwan ana barin halakko don kunya. Ni karan kaina na faɗa, babu yanda za a yi a tafi da mota ta naira miliyan 350 a ce kawai don saboda mutum ya yi aiki. In fact, kamar tsohon gwamna Malam Ibrahim Shekarau, shi ya kafa wannan hukumar, kuma ni na yi aiki ni ma a ƙarƙashinsa, amma akan maganar gidansa mun ɗauki matakai irin waɗannan. Amma ina tabbatar maka da cewa yadda na san garin nan, da mu muke yin kes ɗin nan, gani za a yi wata siyasa ce. Saboda haka ni a fahimta ta ba wai ki muka yi ba. Korafe korafe da ake kawowa muna kai su muna wanda za mu tura su gurin da ya kamata, wanda kuma za mu bari ko da bayan mun bar gurin ne wasu zo su yi, za mu ci gaba da yi, wanda kuma za mu yi su.
To madalla, mun gode ƙwarai da gaske. Mun ɗauko kuma lokacin abokan gaban mu baya tare da mu. Muna godiya ƙwarai da gaske da aka samu dama aka shigo cikin wannan shiri na Fitila. Mun gode ƙwarai. A madadin dukkan waɗanda suka taimaka wannan shiri ya zo gare ku, sunana Nura Ahmad Dakata, nake cewa mu tara wani mako idan Allah ya kanmu ne za ku sake ji mu ɗauke da wani sabon shirin na Fitila. Kafin sanan nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.